سيئات أعمالنا، مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
A yau 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan uku miladiya 2025. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan watan na Ramadan, sannan a cikin Suratul Baqara, jiya mun ƙarasa bayani akan fa'idoji da za mu iya samu daga ƙissan Banu Isra'ila zuwa aya ta ƙarshe da suka doki shi wannan mamaci da sashin wannan saniya. Sannan mun shiga cikin aya ta 74, mun fara tafsiri a kanta, lokaci sai cin mana. Yau malam zai ƙara karanta mana wannan aya ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. وإن منها لما يهبط من خشية الله. وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am, wannan aya ita muka karanta ta jiya bayan wancan dogon kissa da ta afku tsakanin Annabi Musa da ainihin Banu Isra'ila. Wayannan Banu Isra'ila ɗin sun amince, sun saduda, sun miƙa wuya, sun daina butulcewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shine Allah ta'ala ya ce summa qasad qulubukum, sannan zukatanku suka ƙeƙashe, suka yi tauri, suka bushe, min ba'di zalik, bayan waɗannan ayoyi da Allah ta'ala ya nuna muku. Sai Allah ta'ala ta fahiya kal hijara, wannan zuciyar taku bushewarta da ƙeƙashewarta kamar dutse, au ashaddu qaswa, kai ya ma fi dutsen ma ƙeƙashewa. Yace dalili, wa inna minal hijarati, lallai akwai daga cikin duwatsu, lama ya tafajjaru minhu al-anhar, wanda ƙoramu suke bubbuga daga cikin wannan duwatsun. Wa inna minha, sannan akwai daga cikin duwatsun nan, lama ya shaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, akwai wanda yake tsatsagewa ruwa yake fitowa daga cikinsa. Wa inna minha, lalle akwai daga cikin waɗannan duwatsu, lama yahbitu min khashyati Allah, wanda yake faɗowa saboda jin tsoron Allah. Sai ya ce wa mallahu bi gafilin amma ta'malu, lalle Allah bai rafkana ba daga duk abin da kuke aikatawa. Allah ta'ala ya sani. Ba jiya mun karanta me ake nufi da ainihin alƙaswa ɗin, wannan ƙeƙashewar zuciya da bushewar zuciya. Sai Allah ta'ala ya malamai suka ce shine as-salabatu wash-shiddatu wal yubs, shine tauri da ainihin tsanani da kuma bushewa. Malamai suka ce wannan nuni ne akan cewa zuciyar tasu ta wofinta daga barin kuma zuwa ga Allah.
Zuciyar tasu ta wofinta daga barin jawuwa zuwa ga ainihin tunani akan ayoyin Allah, kauniya, ƙadariya ko diniya, shar'iyya. Ta riga ta bushe, ta ƙiƙashi, ta yi nisa. Amma karanto maganan al-Imam As-Sa'idi rahmatullahi alaihi, yana mana nunin cewa wannan zuciya din ta ƙeƙashe, ta yi kauri, ta yi tauri, da haka wa'azi bai tasiri a cikinta, duk wa'azin da aka yi bai tasiri a ciki. Bayan Allah ta'ala ya musu irin wannan ni'ima mai girma, bayan Allah ta'ala ya nuna musu ayoyinsa, duk da wannan to bai kamata a ce zukatansu sun bushe, domin abin da zuciyar ta gani, wannan abin yana wajabtawa, yana nuni akan zuciyar ta yi taushi, ta jawo zuwa ga duk wani umarni da Allah ta'ala zai bata. Haka ya kamata zuciyar ta zanto, amma ba su yi hakan nan. Na ma muka yi bayani a jiya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa Allah ta'ala ya zargi ƙeƙashewar zuciya, wanda yake wannan ƙeƙashewa ɗin yana kore ƙanƙantar da kai zuwa ga Allah ɗin. Allah ɗin ya zargi wannan sifa ɗin a wurare da yawa. Sannan malam sai yake mana maganan cewa ya kamata ne kuma Allah ta'ala ya yabi ƙarfin zuciya, amma ba ƙeƙashewar zuciya ba. Ƙarfin zuciya abu ne mai kyau. Akai kamata ya zanto mumini, ya zanto zuciya da ƙarfin zuciya ba tare da tsanantawa ba, da taushi kuma ba tare da yin rauni a cikin imani shi ba. Amma da buga mana misalin cewa ai kamar hannu ne, gashi da ƙarfi amma akwai taushi. Saɓanin dunduniya na ainihin ƙafa, kullum tana cikin ƙeƙashewa da bushewa, babu taushi a cikinta. Wannan shine ɗabi'arta, haka yake. An bayyana wannan. Wayannan abubuwa su muka tattauna a jiya, bayanin wannan alƙaswa ɗin, sun maƙasat ƙulubukum, sannan zukatanku sai suka bushe. Ce ƙulubukum ɗin ne ma'anar zuciya? Ma da ce ma'anahu, ma'anar zuciya shine khalisu shay, tsantsan abu, tataccen abu, wa sharifu, sannan kuma mafi ɗaukakan shi da darajar shi. Malamai suke cewa fa shay'u al-khalis, abin da yake tsantsa tatacce, ash-sharif mai daraja, yuqalu lahu, ana kiran shi qalbu, zuciya. Duk abin da yake tatacce ne shi mai daraja ana kiran shi alqalb. Yace wa summiyahu qalban li'annahu akhlasu shay fihi wa arfa'uhu. An kira shi da zuciya ne saboda shi mafi tacewan abu, mafi kuma ɗaukakan duk wani abu. Ita wannan zuciya ɗin, malamai suka ce wa huwal udu, ita wace wata gaba al-mas'ulu, wanda ake tambayanta, wadda aka ɗora wa nauyi, an ta'assuri, daga tasirantuwa, wal istijaba al-shu'uriyya, da kuma amsawa ta shu'ur. Duk wani abu da jiki da gabbai za su aiwatar, za su yi, tasirin zuciya ne. Zuciya sai ta amsa, sannan wannan gabbai kuma su amsa su aiki da shi. Sannan zuciya ɗin suka ce wa huwal mahall, ita ce wuri allazi yahsul bihi at-ta'aqqul, wanda hankali yake tabbata a cikinta, wa tafkiru, da kuma tunani, wal fahamu, da fahimta, wal ikhbat, da kankantar da kai, wa tawakkul, da dogaro, wa thiqa, da amincewa da ainihin Allah, wa gairi zalika, da wani wannan, min al-umur allati tajidha ko najiduha fi qulubina, daga cikin al'amura wanda muke jin su a zukatanmu. Wannan yana so ya nuna mana tasirin zuciya a cikin jikin ɗan adam, tasiri ta kanta zuciya ɗin. Yace zuciya gaba ce al-mas'ul, wadda aka ɗora wa nauyi, an ta'assuri, daga tasirantuwa. Duk wani abu da mutum ya tasirantu da shi daga zuciya ne.
Wal istijaba, duk wani abu da mutum ya amsa ya miƙa wuya zuwa gare shi, daga zuciya ne, duk daga nan ne haka zuciya take. Sai da muke maganin cewa zuciya ita ce muhalli waɗanda a nan ne ake samun hankaltuwa da tunani. Mutum ya hankaltu zuwa ga wani abu, ya yi tunani zuwa ga wani abu, ya fahimta zuwa ga wani abu, ƙanƙantar da kai ma, dogaro zuwa ga Allah da amincewa zuwa ga Allah, duka daga zuciya ne. Yasa Allah ta summa qasat qulubukum, sannan zukatanku suka ƙeƙashe suka bushe. Duk abin da gabanku suke yi da bakunanku suke furtawa da duk abin da kuke aikatawa da irin tasarrufu tsakaninku da Annabi Musa, duka tasirin zuciyarku ne. Zuciyar sai ta ƙeƙashe, sai ta bushe. Daga duk wani wasu al'amura da muke ji a cikin zukatanmu, tasiri na zuciya duka. Sai ce sawa'u kanat umuran ilmiya bahafiyya, wannan abin da muke jin shi'urin shi a cikin zuciyarmu al'amura ne na ilimi na bincike, aw umuran amaliya wujdaniya, ko al'amura ne da ake buƙata mu sani, mai imani da su, mu ji su a cikin zuciyarmu, mai daka suke al'amura na gaibu ke, duka ne daga zuciya ce, daga na ake samun wani abu. Wancan umur ilmiya bahafiyya, ka yadda cewa ba za ka yi sallah ba sai ka yi alwala, sallah ba ta tabbara sai an kalli alƙibla, sai an yi karatun Fatiha da sura, a yi ruku, a yi sujada, da dai sauran al'amura na ayyuka da aka ce mu yi da gabanmu, da kuma al'amura wadda ake buƙata zuciyarmu ta ƙudurce ta yadda da shi, daga cikin abubuwan da ba ma gani amma ba mu labari akan su na gaibu kenan, duka zuciya take da wannan abu. Wani kuma za ka yi fahimta cewa a wancan lokaci da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ce wa mutanensa, Allah ta'ala na umurtan ku ku yanka saniya, in yadda da suka yi suna gani kamar izgile yake musu, duka daga zuciya ne, duka daga zuciyarsu wannan abin ya taso. Yadda da abu, kasirantuwa da shi, miƙa wuya zuwa gari, duka daga zuciya ne. Ko dai abin da yake ka yadda abin na gaibu ne, kaga wancan da muka yi maganan cewa ɗin nan, fa qul nadribuhu bi abiya, ku doke shi da ainihin sashin wannan nama na wannan saniya din. Can ƙarshe da Allah ta'ala yake ta hakan ne muke na muku ayoyin ko za ku hankalta. A can ba manta muka yi bayanta ayoyi da ake maganin kauniya, kadiriya ko diniya, shar'iyya, muka ce duk biyun sun ɗauka a ciki. Kaga duk wannan daga cikin zuciya abu yake tasowa. Zaka idan zuciya ta gyaru tana da kyau, zaka tadda duk wani abin da yake da kyau zaka amshe shi, duk wani abin da yake mummuna za ta nisance shi. Amma idan zuciya ba ta da kyau, duk kyakkyawan abu duk yanda kai ba za ta amsa ba. Daka zuciyar ta riga ta ƙeƙashe, ta riga ta bushe. An fahimci wannan ko? Sannan aka ƙara cewa dai zuciya dai har ila ma'anarta a cikin lugha shine raddu shay ala shay'in, mai da wani abu akan wani abu, min jihatin ila jiha, daga wannan ɓangaren zuwa ga wannan ɓangaren duka ake. Shine suke cewa qallaba thawba masalan, ya jujjuya tufafi ga misali, ma'ana ya nanninke shi, ɗauki nan ya sa, ɗauki nan ya sanya shi, jujjuyawa. Dama zuciya tana yawan jujjuyawa, tana yawan caccanzawa, haka zuciya take. Sai aka kira ta da an alƙalbu. Sannan suka ce wa sunya bi zalika, an kirayi zuciya da zuciya ne li kasrati taqallubihi, saboda yawan jujjuyawan zuciya ne, tana yawan jujjuyawa. Fa huwa kasir taqlib ko taqallubi, tana da yawan jujjuyawa ita zuciya din. Bil khawatiri, tana yawan jujjuyawa da tunaninka, wal waridat, da kuma irin abubuwan da yake zowa cikinta, wal afkar, da tuntuntuni, wal aqaidi, da kudurce kudurci, ta canja daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Shi sa ka kira ta alqalb, so da yawan an jujjuyawanta.
Wa taqallabu ala sahibihi, ita wannan zuciya din tana juyawa ga ma'abocin tafin niyyat, a wajen niyya, wal iradat, da nufe-nufen shi. Niyyar shi ce daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Kama annahu kasir taqallub, kamar yanda zuciya tana yawan jujjuyawa min hali ila hali, daga wannan hali zuwa wannan hali. Kaga duk lokacin da kaji da mutum ya canza daga wannan hali nashi zuwa wannan hali, daga zuciya ne, duk daga zuciya ne. Dan zuciyar ne take yawan jujjuya mishi al-khawatir wal iradat wal afkar. Yayi tunani sai ga ya canja daga wannan zuwa wannan, yana nan ya tashi ya koma can, yana wannan ɗabi'a da ya tashi daga wannan ɗabi'a zuwa wancan ɗabi'a ɗin, yana wannan hali ya tashi daga wannan hali zuwa wancan hali, duk daga zuciya ne. Daga zuciya ne wannan abin yake cewa. Yana kan mummunan ɗabi'a, yawa kan shi faɗa, ya yi tuntuntuni, bari ya zanto mutumin kirki, daga zuciya ne. Yana kan kirkintaka, ya tashi daga kai ya kuma mutumin banza, duka daga zuciya ne, duka daga nan ne. Fa huwa yataqallab min hadin ila dalalin, zuciyar mutum takan canja shi daga shiriya zuwa bata. Wa min al-imani ila kufrin, daga imani zuwa kafirci. Wa min ikhlasi ila nifaqin, daga ikhlasi yin aiki don Allah zuwa ga munafunci. Haka zuciya take. To duka daga nan ne. Sannan kuma daga tuntuntuninka da tunaninka, daga nan ne duk waɗannan canji suke afkuwa. Yasa Allah ta'ala ya summa qasat qulubukum, sannan zukatanku suka kekashe, suka bushe, suka sandare, wa'azi bai tasiri a cikin su. Kamar da ya tabbata a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas bin Malik wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi isnadi hasan. Anas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuksiru an yaqula, manzo Allah yana yawaita cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya mai jujjuya zukata shine Allah, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Wannan addu'a za ta yi amfani gare ka idan ka yi ta, sannan ka bi asbabu na tabbatar zuciyarka zuwa ga addinin Allah, zuwa ga shari'a, zuwa ga imani, sai ga ta tabbata ɗin. Amma idan ka yi wannan addu'an baka bi asbabu ba, ba za ta canja ba. Nan za ta tsaya akan aikata na fasikanci, na munafunci, na kafirci da abin da ya kama da wannan. Sai ka bi asbabu tukunna a ciki. To haka ma hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wanda al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi isnadi ingantacce, inda manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa innama summiya al-qalb, an kiraye sunan zuciya zuciya ne min taqallubihi, daga jujjuyawa da zuciya take yi, daga jujjuyawa daga ɗabi'an ɗan adam daga nan zuwa nan. Sai ce innama matsalul qalb, lalle misalin zuciya kamar misalin rishatin, kamar misalin ganye ne na itace, ko kuma ka ce gashi na ainihin tsuntsu bilfalat a daji, ta'alla ƙarfi asalin shajara, wanda ya makale a cikin tushe na bishiya, tuqallibu harrihu, wanda iska take jujjuya shi, zaharan li badani, ciki da baya, ta yi shi nan, ta yi shi, take jujjuya shi ko ina haka haka zuciya yadda ka san ganye a bishiya iska ta taso tana yana karkadawa, yayi nan yayi nan, to haka zuciya take, ta buga nan ta buga nan, daga wannan hali zuwa wannan hali, daga wannan yanayi zuwa wannan yanayi, daga wannan jiha zuwa wannan jiha ne, haka zuciya take. Haka da ma hadisin Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, a inda manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa inna fil jasadi mudghatan, lalle cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, in ta gyaru, salahal jasadu kullu, duk jiki ya gyaru, wa idza fasadat, idan ta ɓaci, fasadal jasadu kullu, duk jiki ya ɓaci. Sai ce ala wa hiyal qalb, ita ce zuciya. Zuciya ake magana shi. Daga akwai buƙatuwar kowa ya gyara zuciyar shi. In zuciya ta gyaru sai ta da gabbai su suke fassara abin da yake cikin zuciya. Gabbai suke fassara abin da yake cikin zuciya. In zuciya ta gyaru, a nan ne za ka tada gabban mutum sun gyaru. In zuciya ta ɓaci, to alama ne gabbai su ɓaci. In gabban mutum ba sa wani aiki sai ake sharri, to zuciya ɓatacciya ce.
In ga gaban mutum sha'awarsu kowane lokaci ake alkhairi, zuciya gyararriya ce, haka take daga kaga an wajen Banu Isra'il nan zuciyar ɓatacciya ce, amma Allah ta sun makasar ta sandare kuma yanzu maimakon da can ta ce ɓatacciya ta gyaru, sai ta ƙara sandarewa, ta ƙara ƙeƙashewa, haka ta yi. Wa'azi ya mata tasiri daga ake, wa'azi ko da bai tasiri gare ta. An bayyana wannan ko? To menene matsayin zuciya a jikin ɗan adam? Mai matsayinta? Nan al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahmatullahi alayhi yake cewa a cikin littafinsa Muktasar Minhaj al-Qasidin, shafi na 193 wanda muna karanta shi ko, yana cewa anna ashrafa ma fil insan, ya ce kalbu, mafi darajar gaba take ga ɗan adam shine zuciyar shi. Mafi daraja, mafi ɗaukakar gaba da take ga ɗan adam shine zuciyar shi. Fa innahu, domin ita zuciya, al'alim billah, ita san Allah, al'amil lahu, zuciya take aiki don Allah din, as-sa'i ilaihi, mai ɗawainiya da kaiwa da komowa zuwa ga Allah, zuciya ce. In ka ga ɗan adam yana kaiwa yana komowa zuwa ga duk abin da Allah yake, zuciya ce. In ka ga ɗan adam komai nashi Allah, zuciya ce. In ka ga ɗan adam yana yin aiki don Allah, zuciya ce. Kaga gabbai, hannayenka da ƙafafuwanka da komai naka suna sarrafuwa zuwa ga abin da Allah yake so, wallahi zuciya ce, daga nan take zuwa. Sai cewa innamal jawarihu, gabbai kawai, atba'un, mabiya ne, wa khadamun lahu, masu hidima ne ga zuciya ɗin, masu hidima ne ga zuciya. Yastakhdimuha alqalb, zuciya tana hidimtar da ainihin gaban, istikhdamul muluki lil abid, yanda ƙasar sarakuna suke hidimtar da ainihin bayinsu, wannan yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, to haka zuciya take hidimtar da gaban dan adam, haka take. An fahimci wannan? Da wannan shine kamata ka san cewa matsayin zuciya a jikinka ita ce mai sanin Allah, ita ce mai aiki zuwa ga Allah, mai kai da kuma zuwa ga Allah. Sannan duk gabanka mabiya ne zuwa ga zuciyarka, duk gabanka masu hidima ce zuwa ga zuciya ne. Ita zuciyar tana hidimtar da su kamar yadda sarki yake hidimtar da bayan shi, haka zuciya take. An fahimci wannan ko? Wa aksarun nas, su ma ta mafi yawancin mutane, kaga mafi yawanci in kasa mutane kashi 100, to ka ɗauke su kashi 80 ko 90 jahiluna bi qulubi, sun jahilci zuciyarsu, wa nufusin, da rayukansu, sun jahilci me zuciya ne, me matsayin zuciya a cikin gabansu, me matsayin zuciya a matsayin jikinsu, sun jahilci wannan abu. Mafi yawancin mutane sun jahilci wannan abu. Sai ce wallahu yaqulu bainal mar'i wa qalbi, Allah ta'ala na sha makance tsakanin mutum da zuciyar shi. Wa zalika, wannan abu ko na afkuwa ne bi an yamna'ahu, Allah ta'ala ya hana shi min ma'arifati wa muraqabati, daga barin sanin Allah da kuma kulawa da dokokin Allah. Amma idan ka san zuciyarka, zaka san Allah, kuma zaka kiyaye dokokin Allah da gabanka, duka daga zuciya ne. An bayyana wannan ko? Duk daga wannan ne duka ake. Shi zaka ji kaiwa da komowarka zuwa ga abin da Allah yake so, zuwa ga inda Allah yake so a ci. San ta san Allah din, in aka ambata mata Allah daɗi take ci. Sannan tana aiki, duk aikin da za ta yi takan yi ƙoƙari mai Allah ya hukunta akan wannan aikin kafin ta aikata. Duk zuciya ce. Sannan kuma mafi yawancin mutane Allah ya ambata sun jahilci zuciyarsu, ya za a su sarrafa ta Zuwa ga abin da Allah yake so. Kai ɗin nan zaka iya tankwara zuciyarka zuwa ga abin da Allah yake so. Amma mafi yawanci zuciya take tankwara mu zuwa ga abin take so. Ismail yake cewa fa ma'arifatul qalbi, sanin haƙiƙanin zuciyarka, wa sifati, da sanin siffar zuciya, asaluddin, wannan shine asalin addini. Wa asasu tariqis salihin, sanin ita ce tushe na hanyar masu bin hanyar Allah. Dole sai an san wannan. In kana so ka bi hanyar Allah, to ka san zuciya da siffofin zuciya ne. An fahimci wannan ko? To Ibn Rajab rahmatullahi alaihi shi ma yana faɗi a cikin littafin shi Jami'ul Ulum wal Hikam, yana cewa lokacin da yake fassara wancan hadisi na Nu'man bin Bashir, inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasad kullu, sai yake cewa fihi isharatu, a cikin hadisin na akwai ishara, akwai nuni ila anna salah harakatil abdi, lalle gyaruwan kaiwa da komowan bawa, bi jawarihi, da gabansa, wajtinabahu al muharramat, da kuma nisantarsa ga abubuwan da Allah ya haramta, wattiqa'ahu lishubuhat, da kiyaye kanshi daga fada cikin shubha, bi hasbi salahi harakatil qalb, gwargwadon gyaruwan kaiwa da komowar zuciyar shi. An fahimci wannan ko? Zuciyar mutum, kaga gabanka suna ƙoƙarin aikata abin da Allah ta'ala ya ci a yi, su nisanci duk abin da Allah ta'ala ya haramta. Kai shubuha ma gabanka suna ƙoƙarin kare kansu daga shubuha ɗin. To gwargwadon yanda gabanka suke wannan abin, to gwargwadon yanda zuciyarka ta gyaru, yanda zuciyarka ta gyaru. Sai mana yake cewa fa iza kana qalbuhu saliman, in zuciyar ɗan adam lafiyayya ce, laisa fihi, babu wani abu da yake cikin zuciya ɗin illa mahabbatallah, sai san Allah. In dai zuciyar lafiyayya ce, ba wani abin da zai tabbata a cikin zuciya ɗin sai san Allah. Wa mahabbatu ma yuhibbu Allah, da kuma sanin abin da Allah ɗin yake so. Zaka so Allah, sannan zaka kalla duk abin da Allah yake so, kai ma zaka so shi. To zuciya lafiya ke. Wa khashyatullah, da kuma jin tsoron Allah din. Wa khashyatul wuqu' fi ma yakrahu, da kuma jin tsoron mutum ya afka cikin abin da Allah baya so. To idan zuciya ta zanto haka din, lafiyayya, tana son Allah, tana son abin da Allah yake so, tana jin tsoron Allah, tana jin tsoron afkawa, fadawa, aikata abin da Allah yake ki, to a nan ne salahat harakatul jawari kulliha, dukkan motsin gabanka duk za su gyaru. Hannunka ba zai ɗori zuwa ga abin da Allah baya so ba, zai ɗori ne zuwa ga abin da Allah yake so. Ƙafarka ba za ta taka zuwa ga abin da Allah baya so ba, za ta taka zuwa ga inda Allah ɗin yake so. Kunnenka ba zai ji abin da Allah baya so ba, zai ji abin da Allah yake so. Idanka ba zai kalli abin da Allah baya so ba, zai kalli abin da Allah yake so. Da dai abin da ya kama da wannan. To idan zuciya ta zanto hakan nan, gabbai sun zanto hakan nan, sai kuma ce wannan sha an zalika zai haifar daga wannan ijtinabul muharramat kulliha, sai ga gabbai duka sun nisanci abin da Allah ta'ala ya haramta. An bayyana wannan ko? Zuwa gani da malai kawai a nan in za a gani da kyau, in zuciya salima ce, in ta zanto nafsun ce mutma'inna, lafiyar zuciya, za ta so Allah. Abu na farko kenan ko? Sannan kuma za ta so abin da Allah ɗin yake so. An fahimci wannan ko? Sannan za ta ji tsoron Allah, sannan za ta ji tsoron afkawa aikata abin da Allah baya so. Abu nawa kenan? Hudu. To idan zuciya ta zanto wannan, to duk gabbai motsinsu za su gyaru.
Kafarka ba za ta taka ta je inda Allah ɗin yake ƙi ba, za ta taka ta je inda Allah yake so. Hannunka ba zai taɓa abin da Allah bai so ba, zai taɓa abin da Allah yake so. Haka ma kunnanka ba zai ji abin da Allah baya so ba, zai ji abin da Allah yake so. Haka ma idanka, haka ma farjinka, duk da gabanka haka za su koma daga abin. To in wannan ya tabbata, sai malaka wannan zai haifar maka nisantar duk abin da Allah ya haramta. Za ka nisance shi dan Allah baya so. To ba ma wannan ba, na haramu din, wattawaqqil shubhat, mutum kuma zai dinga taka tsantsan daga fada cikin shubha, hazaran don gudun min alwuqu'i fil muharramat, kai fada cikin haramu. Ai shubha ko yayi kama da halal, yayi kama da haramu ko? To wannan shubha ma yakan ƙoƙari ya nisanta don gudun kai fada cikin haramu. To zuciya lafiyayya kenan, salima. Kaga wannan zuciyan irin zuciyan Banu Isra'ila ne? Ba irin zuciyarsu ba ne. Ko dai ma ake. Wa in kana alqalb fasidan, idan kuma zuciya ɓatacciya ce, qad istawla alayhi ittiba'ul hawahu, son zuciyar shi yayi rinjaye akai, abin da zuciyar take so yayi rinjaye. Wa talabu ma yuhibbuhu walau karihahu Allah, zuciyar ta yi rinjaye akan gabanka, tana neman duk abin da zuciyar take so, ko da Allah baya son abin, in dai zuciya haka take. An fahimci wannan ko? Bin son zuciya ya yi rinjaye a cikinta, tana ma neman abin da ita take so ko da Allah baya so. Kaga wannan zuciya din ba ta zanto tana son Allah ba, ballantana ta so abin da Allah din yake so. An fahimci wannan ko? Sannan ballantana kuma ta ji tsoron Allah, ballantana kuma ta ji tsoron aikata abin da Allah din baya so. Sannan kuma a nan ba za ta samu damar nisantan abin da Allah ya haramta ba, za ta yi haka ba. To in haka zuwa to fasadat harakar jawari, duk gabanka za su ɓaci. Za ka tadda gaban naka duk abin da Allah baya huce shi aikata mafi rinjaye, abin da Allah yake son fi rinjaye ba su aikatawa. Wannan shine irin zuciya ta Banu Isra'ila. Kuma za ka tada irin wannan zuciya din in ba'asat ila kullil ma'asi, za ka tana zabura zuwa ga aikata duk wani saban Allah. Wal mushtabihat, da duk abin da yake shubuha ne za ta aikata. Bi hasbi ittiba'i hawa alqalb, gwargwadon bin son zuciya, abin da zuciya take so. Haka zuciya take. Sun maqasat qulubukum, sannan zuciyarku sai ta ƙeƙashe, ta daskare, ta cije, wa'azi bai mata tasiri. Haka zuciya take. Idan ka ji kana jin wa'azi, za ka ji wa'azi an yi hani abubuwa guda 10 ko uku ba ka iya gyarawa, to akwai alama a cikin zuciyarka ta tambaya. Idan aka yi umarce umarce akan wasu abubuwa, ka ce a yi kaza guda 10 ko uku ba ka iya yi, akwai matsala shi ma wannan. Ai yara wanda ma kaɗan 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 ka ko zai ji ko kaɗan ɗin ba ka iya gyara masana, a cikin 10 ka gyara ɗaya, ka gyara biyu, sai wata rana ka gyara wajen 8, ka mutu mutumin kirki kenan. A cikin 10 ka samu 8, ai ka yi tsuntu mutumin kirki ko? To kaji kai ba ka gyara haka, akwai matsala a cikin zuciyarka. Kaga ka kalli Banu Isra'ila, ai haka suke su, duk umarnin da aka ba da ba sa bi, duk abin da aka ce a hannu ba sa hannuwa. In ma za su yi, ba za su yi akan miƙa wuya ba ne, a'a, akan yi ne su gwada su gani. Ta'annuci, muna yin magana ta'annuci ko? Haka misali kina sai a ƙure su gani ya zai yi ko ba zai yi ba. An mun to sai mala ya ce wa hazal qalb, wannan zuciya da Allah ya sa a cikin jikinmu, khuliqa, an halicce ta ne liyakuna abdan lillah, Dan zuciya ɗin ta zanci baiwa ga Allah. Khuliqa, an halicci zuciyar ce liya'mala a'malan jalila, ta aikata su ayyuka masu daraja. Hiya al-a'malul qalbiyya as-salihah, shine ayyuka na zuciya wanda suke na kirki, irin su tawakkali, irin su al-khashiya, irin su al-inaba, irin su al-khushu, irin su maganar isti'ana, irin su maganar istighasa, duk daga zuciya ne, ayyukan zuciya ne. Fa iza ushgila, idan aka shagaltar da zuciya din da gairiya, da wasu ayyukan ba a kanta aka halicce ta ba, da kaddara, zuciya za ta gurɓata. Ko fasa da hali, halin zuci zai lallace, kamar yadda banu Isra'ila suka yi amfani da zuciyarsu ba ga abin da aka halicci zuciyar dan shi ba. An bayyana nan akan wannan shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi ke cewa thumma inna Allah khalaqal qalba, Allah ta'ala ya halicci zuciya lil insani ga mutum, ya alama bihi al ashiya, dan ya san abubuwa da zuciyar shi. Kama khalaqa lahu al ayn, kamar yadda Allah ta'ala ya halitta dan adam idanuwa, yara bi hal ashiya, ya ga abubuwa da idanuwan nashi. Wa udhunan, Allah ta'ala ya halitta dan adam kunnuwa, yasma'u bihal ashiya, ya ji abubuwa da kunnuwan nashi. Wa kazalika, haka nan ma sa'irul a'dha al-batina, sauran gaban dan adam waɗanda suke boyayyu, wa zahira da na bayyane, duk Allah ta'ala ya halicce su don wani aiki. An fahimci wannan ko? Don wani aiki aka halicce su. Sai ma ya ce a duba wannan da kyau. Fa iza sta'amala al-insan al-udwa, idan dan adam yayi aiki da gaba, fi ma khuliqa lahu, dan abin da aka halci gaban dan shi, wa yu'idda li ajali, aka tattali gabar dan abin, fa zalika huwa al-haqqu al-qa'im wal adl allazi qamat bi samawati wal ard. Wannan shine gaskiya wacce ta tsayu da adalci wanda sama da ƙasa suka iso da shi. Amma duk wani abin da aka yi an halicce shi ga abin da aka ci dan shi ne, sai ka ɗauke shi kai aiki da shi ga wannan abin, wannan ka yi adalci kuma ka zo da gaskiya. Zuciyarka an halicce ta don wani aiki, sai ka aiwatar da zuciya akan wannan aiki din, ka yi adalci, ka zo da gaskiya. Idanuwanka an halicce shi ne don ya ga wasu abubuwa, sai ka yi amfani da shi don ganin wannan abubuwa din, ka yi adalci. Haka ma kunne an halicce shi don ya ji wasu abubuwa, ka yi amfani da kunnen don ji wannan abubuwa din, nan ma ka yi adalci. To wa kana zalika khairan, wannan to alkhairi ga wannan gaba din, wa salahan, ya zanto kuma gyaruwa lizalika al'udwi, ga wannan gaba din da kuma shi ne wannan gaba din zai gyaru. An bayyana ka kalla gani ko daga cikin irin abubuwan da dan adam yake kerawa, kamar a ce moto, akwai inda ake zuba man fetur, akwai inda ake zuba injin oil ko? Sai ka ɗauki man fetur ka zuba a inda ake zuba injin oil, ka ɗauki injin oil zuba man fetur, yanzu ba zai faru? Aka ɓaci, don ba dan shi aka yi shi. Haka ita ma zuciyarmu an halicce ta don wani aiki, shi ne a amalul qalbiyya as-saliha, akan su aka yi. Kamar kunnen ka an halicce shi ne don ka ji duk abin da yake alkhairi, karatun alqur'ani, zikiri ne, alkhairi don shi aka yi. Hannunka shi ma, kafarka ma kan duk sauran gabanka da su aka yi su. To idan ka yi amfani da su akan abin da aka halicce su don shi, to wannan alkhairi ne ga wannan gaba din, alkhairi ne gare ka. Gyaruwa ne ga wannan gaba din, gyaruwa ne ga kai ne wannan gaba din. An bayyana nan kamar yadda ka san motar ka za ta daɗe kana cin moriyarta idan ka sanya mata fetur inda ake sanyawa, injin oil inda ake sanyawa, a canja lokacin da buƙatar canji. An bayyana wannan ko? Za ta daɗe maka, alkhairi ne gare ta, alkhairi ne kuma gare ka. Sai a ce muta gyara ba ko? Haka zai koma kai ma. To kuma za ka gyaru aka haka har Allah ta ɗauki rayukanka. Sannan kuma kai ma kullum kana neman gyara wannan zuciyar, wannan kunnen, wannan hannun, wannan kafa ɗin, ta hanyar mene? Ta hanyar sauran mai Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Shine gyaruwan su. Shine kullum kana son masa wannan fetur ɗin misali kenan.
Kullum haka suke buƙata. Sai ce wa iza lam yusta'mal al-ud fi haqqi, amma idan ba aiki da wannan gaba ba a cikin inda aka halicce ta dan shi, bal turika, an bar wannan gaba din ba bala haka nan banza, fa zalika khusranu, wannan hasara ne. Wa sahibuhu magbun, ma'abocin wannan gaba an kware shi. An fahimci wannan ko? Zuciyarka, kunnanka, ƙafarka, hancinka, idonka, an halicce su don wasu abubuwa, sai ka bar su haka nan banza, ba ka yi amfani da su zuwa ga abin da aka halicce su da shi, ka ajiye haka nan banza aka bar su, na an kware ka, ba ka aiwatar da su zuwa ga abin da aka halicce su don shi ba. Kamar kuɗi ne da kake da su, me amfanin kuɗi dama? Kashewa. Sai kana ta tara, kana ta tara, kana tarawa, ba ka yi amfani da su ba, an kware ka. Kullum kana cikin kunci, kana cikin yunwa, kana cikin gida mara kyau, kana cikin tufafi mara kyau misali, amma ga kuɗi a ƙasa a jirge ba kamar da su haka ne, an kware ka duka ake. Yadda ka san kuɗi abun su ne a cikin zuciyar ɗan adam, amma ba zai taɓa mishi amfani ba sai in ka rabu da shi. In ka rabu da shi zai maka amfani, amma in kullum kana tare da shi, kana son shi, ba zai maka amfani ba ko ɗaya duka ake. Ai duk abin da kake so ya maka amfani ko? To shi kuma dukiya ɗan adam na so, yana ƙoƙarin ya killace ta, ya ɓoye ta, bai son ba kowa ya da ya ɓoye kayan shi, amma fa ba zai mishi amfani ba sai lokacin da ya fito da ta tsirara ya je ba wani don ya samu abin da ran shi yake so. Ai dole sai ka ba wani. Duk inda ka ɓoye kuɗin nan fa, wata sai ka yi tsirara da ita sannan za ta amfane ka. In tana ɓoye za ta amfani da kai. To haka duk wata gaba da Allah ta'ala ya halitta mana, an halicce ta dan wani abu. In baka aiwatar da zuwa ga wannan abun ba, ka bar ta haka nan banza, an ƙware ka. Sannan kuma ce wa in istu'mila, idan aka yi amfani da wannan gaba din fi khilafi ma khuliqa lahu, sabanin abin da aka halicce ta dan shi. An halicci kunnanka dan ka ji karatun alqur'ani da zikiri da alkhairi, sai ka buɗe kunnen kana sauran waƙoƙi da sharri da abubuwan banza duk da kunnen kake ji. Idan ka dan ka kalli alqur'ani da alkhairi da idanuwan naka, sai kuma kana kallon abubuwa na banza da idanuwan naka din. Wa huwa dalal wal halak, to wannan bata ne kuma halaka ne. An ji maganan ko? Halaka ne ko bata ne? Wa sahibu, ma'aboci wannan gaba din da ya aiwatar da ita, ya aiki da ita ba ga inda ake buƙata ya aiki da ita ba, min alladhina baddalu ni'matallahi kufran, yana daga cikin waɗanda suka canja ni'imar da Allah ya mishi zuwa ga kafirci. Yan tabbatar misali kenan. To wannan shine irin ɗabi'a na banu Isra'ila, sun canja ni'imar Allah da ya musu zuwa ga kafirci. Ga su nan fa an ba su halitta na gaɓɓai, ga su kuma suna jin maganar Allah kai tsaye ta bakin annabinsu, kuma ga su ga annabinsu, amma maimakon zuciyar ta yi taushi, ta natsu, ta jawo, zuciyar sai ta ƙara ƙeƙashewa kuma sama da dutse. Haka Allah ta'ala ya siffanta su. An bayyana wannan? To haka nan ma a cikin al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda zuciya sun ta irin wannan wa'azi mai ta tasiri, to shi ma haka yake, ya ka ɗabi'a irin ɗabi'an banu Isra'ila, wanda yake zuciya ta ƙeƙashe, wa'azi bai tasiri gare ta. In ma ya tasiri ɗan wani lokacin ta ƙara komawa. Sai ya ci gaba da cewa fasalahul qalb, gyaruwan zuciya, wa haqquhu, da kuma tsaye da zuciya da akan haƙƙinta, allazi khuliqa min ajali, wanda aka halicce ta dan shi, huwa shine an yaqil al ashya, ita zuciya ta hankalta zuwa ga wasu abubuwa. La aqul, mace ba wai ina cewa an ya alamuha ta sani, a'a, ta hankalta ba, bayan sani ta hankalta, ta fahimta, ta aiki da shi, shine al-aqlu kenan. Da ya ce la'allakum ta'qiluna kenan ko? Hankaltuwa, fahimta zuwa ga abin, aiwatar da zuciya din zuwa ga abin da aka zuciyar da shi, Aiwatar da gaban yin aiki da su zuwa ga abin da ake dan shi ake buƙata. Sai ma da ce fa qad ya'lamu shay man la yakunu aqilan lahu. To yawa aka samu mutum da zai san wani abu amma kuma bai hankalci zuwa gare shi ba, bai fahimce shi ba, ya sani amma bai fahimce shi ba. Bal gafilan anhu, ya rafkan daga barin shi, mulgiyan lahu, yi watsi da shi. A aqalu ake buƙata, hankaltuwa, la'allakum ta'qilu. Kaga ana ai duk abin da Annabi Musa ya sun sani, babu sani ko, amma hankaltuwa zuwa ga abin, yin aiki da shi yanda ake buƙata, shi ba za su yi su, shi ne ba za su yi. Sai ce wallazi yaqulu shay, mutumin da yake hankaltuwa zuwa ga abu, huwa allazi yuqayyiduhu, shine mutumin da yake dabaibaye shi, ya killace shi, wa yadbahu, ya kiyaye shi, wa ya'i, duk da ya kiyaye shi, wa yusabbitu, ya tabbatar da shi, fi qalbi, a cikin zuciyar shi. Ya riga ya san shi, ya riga ya san inda ake buƙatar yi amfani da shi, ya riga ya sani. Fa yakunu waqtal haja ilayhi ghaniyan, duk lokacin da ake buƙatuwa zuwa ga abu ya wadatu, ya riga ya sani, ko sai aiwatar da shi kenan ko daga. Kaga duk wannan abin da bari za suke ta yi ɗin nan, da sun hankaltu daga Annabi Musa ce ku yi kaza, za su yi kawai kai tsaye duka shikenan, ko ku aikata. Amma mafi yawancin lokaci idan an ba da umarnin, yakan ƙoƙari mai ƙara jaddada musu umarnin, faf'alu ma tu'maruna, ko ku aikata abin da aka umarce ku, ku hankalta ku yi. Ai daga zarar an faɗa su ana su ku aikata ne haka ne, ba buƙatar ku yi jinkiri, ba buƙatar ku tsaya kuna jayayya, duk ba shi ake buƙata gare ku ba. Fa yuqalu amaluhu qawluhu, sai zanto aikinsa yayi daidai da abin da yake faɗi, wa batinuhu zahiru, abin da yake cikin zuciyar shi yayi daidai da abin da yake bayyane. Haka ake buƙata ga zuciya. Wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ya ambata a cikin Majmu'ul Fatawar shi, mujallal na 9, shafin 307 zuwa 309, duk akan wannan. Amma wannan ko wannan shi ake buƙata su aikata. Nan da ya ce summa qasat qulubukum, zukatanku sai suka ƙeƙashi, suka anin bushe. To nan zuciyar na dukkan banu Isra'ila ake nufi, ko kuma zuciyar ‘yan uwan wannan mamaci da aka kashe? Nan shine malamai suka yi saɓani da ake nufi a nan. Kamar Qatada da Abul Aliya da manunsu suka ce abin da ake nufi al-murad qulubu jami'i bani Isra'ila, zuciyar dukkan banu Isra'ila, ai ma'ana kuffaru bani Isra'ila, kafiran banu Isra'ila su ake nufi, ba wancan su kaɗai ba. Wasu suka ce a'a, banu akhil maqtul, ƴaƴayen ɗan uwan wannan mutumin da aka shi. Wannan shine zancen Ibn Abbas radiyallahu anhuma, yana cewa lamma duribal maqtul bi ba'dha, lokacin da aka doki wannan abin kashewa da sashin nama na wannan saniya ne, jalasa hayya, sai ya zauna yana a raye. Faƙila lau, aka ce man qatalaka, wa ya kashe ka? Faƙala, ya ce banu akhi qataluni, ƴaƴan ɗan uwana su suka kashe. Sun maƙubida, sana ƙara ɗaukar ran shi kuma. Faƙala banu akhi, sai yaran ɗan uwan shi ɗin sai suka ce hina qubida, da zai ga an ɗauki ran shi ya ƙara kuma ya mutu, sai suka ce wallahi ma qatalnahu, wallahi ba mu kashe shi ba. Fa kazzabu bil haqqi ba'da iz ra'aw, suka ƙaryata gaskiya bayan sun ganta. To a nan malamai suka ce dukkan banu Isra'il ake magana, amma hadda waɗannan sun ƙaryata ga gaskiya ta gani ƙuƙu da nassi na attaura ta bakin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan shi wani mace kuma ya tashi ya zauna ya ce waɗannan su suka kashe ni, da suka ga ya koma ba zai jayayya da su ba, suka ci ƙarya yake musu. Su kuma sauran banu Isra'ila ƴan uwan mamaci ɗin ba, me kun wannan zanto aya gare su, su amincewa Annabi Musa duk abin da ya umurce su da wajen Allah su amsa. Nan ma Su ma da suka ƙara ƙeƙashewa, suka ƙara kangarewa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. An fahimci wannan ko? Ma'ana dukkan kafiran Banu Isra'ila su ake magana nan, sun maƙasar qulubukum, sannan zuciyarku ta ƙara ƙeƙashewa. Haka kai irin dai wancan da muka yi a baya, as-salaba wa shidda wal yubs, shine tauri da tsanani da kuma bushewar zuciya, wanda yake wa'azi baya tasiri ga zuciya. In dai abin da wannan ya auku a gaban ku gani bai tasiri a cikin zuciyarku ba, babu yanda za a yi kuma wani abu ya tasiri a cikin zuciyarku, ba buƙatar haka ne. An fahimci wannan ko? Sai ce min ba'di zalika, bayan haka nan sun maƙasar qulubukum min ba'di zalika, bayan duk wa'annan abubuwa din da tashin wannan mutumin da ya faɗi wanda suka kashe shi da duk wa'ancan abubuwa, zuciyarku sai ta ƙeƙashe. Ai mana min ba'di an ahayal maqtul lau, bayan Allah ta'ala ya rayar da wanda aka kashe gare su, allazi iddara'u fi qatli, wanda ya zanto suna tunkuɗewa tsakaninsu wajen kashe shi, wannan ya ce ba ni ba ne, wannan ya ce ba ni ba ne shi. Ba akhbarahum bi qatli, Allah ta'ala ya su labarin wanda ya kashe shi, wa masabul lazi min ajlihi qatalahu, da kuma dalilin da yasa wannan mutum ko wa'annan yara suka kashe shi, duk Allah ya biya musu. Wa kanat qasawatu qulubi, sai ya kasance ƙeƙashewa da bushewa da taurin wannan zuciyar tasu, allati wasafahumullahu biha, wanda Allah ta'ala siffanta su da ita, annahum ankaru, sun inkari, an yakunu hum qatalul qatila, cewa su suka kashe wannan wanda aka shi, allazi ahyahu Allah, wanda Allah ya rayar da shi, suka inkarin wannan su yaran kenan. Sannan kuma su wa'ancan sauran Banu Isra'ila waɗanda suke ba ƴan uwan shi ba ne, ba su kashe shi ba, ne ba su ɗauki izina, su ɗauki aya, sai suka ƙara kuma ƙeƙashewar zuciyarsu. Duk mun Musa ba su amsa, suka dai kuma dai gidan jiya, san ma da gidan jiya din ba, haka suka koma daga ake. An bayyana wannan ko? Duk ɗan adam da ya zanto ayatul lahi kauniyya alqadariyya ba su sa shi ya canja ɗabi'ar shi, ko ayatul lahi diniya shar'iyya ba su sanya shi ya canja ɗabi'ar shi ya gyaru, zuciyar ta taushi, ya ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'a na Banu Isra'ila shi ma aka yi. An fahimci wannan ko? Sai mu tsaya nan insha Allah, zuwa gobe sai mu ji ya ƙeƙashe zuciya take. An fahimci wannan?
Na'am, alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara rayuwa albarka. Da tambaya na farko ne ke cewa assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, ina aiki a munazzama na 'yan Turkiyya wanda sun sanya duk wani ma'aikaci na wannan munazzaman dole sai ya karanci littafansu ko littafansu Sa'id Nursi, kamar su Risalatul Nur da littafan Fathullahi Gulen, wanda har jarabawa ake yi wa staff a kansu. Shin yana halatta ga ɗalibin Ahlus sunna yana karantar waɗannan littafai?
Ita mutanen Turkiya dama can su ba Ahlus sunna ba ne, sufaye ne kuma asha'ira ne su. Sufaye ne kuma asha'ira ne su. Idan mutum ya ɗauke ka aiki a ma'aikatan shi, to bai kamata ya ce sai ka ba aƙidar shi. Ko? A aiki ɗauke ka misali kenan ake. Kana amfanuwa da shi na amfanuwa da kai ta fuskan kuɗi. Allah yana azurta shi sanadiyar ka, kai ma kuma Allah yana azurta sanadiyar shi. Haka bai kamata ya ce sai ya canja ka daga aƙidar ka zuwa ga aƙidar shi ba. Bai kamata hakan nan ba. Wannan ma rainin wayo ne ƙwarai da gaske daga Allah. Inda kawai zai iya yi shi ne ya kwaɗaitar da kai muku aziz, amma ba ya zanto tilas ba ko lazim. Amma a bayanin da ya a nan kamar lazim, dole sai ka karanta wannan littafan nasu kuma a maka jarabawa akai ka ɗauki aƙidar kuma ka ɗauki aƙidar ba. Haka ina ba ɗan uwan nan shawara ya samu canza wajen sana'a ya ƙyale su. An fahimci wannan? Ya canza wajen sana'a ya ƙyale su. Inda sun mai da shi lazim, in ku ba lazim ba ne ba buƙata yayi, ba sai ya karanta ba. Ba buƙata ya jaraba, su mai jaraba akan aikin da suka bashi. Ya iya ko bai iya ba, amma ba kan aqidar ta sufanci, aqidar ta ash'ariyanci. Sannan su dora shi akai su ne jaraba akai don su ɗauke shi aiki a ma'aikatan su. Wannan ba daidai ba ne. Haka nan ya canja wajen aiki ya ƙyale su kawai duka.
Bai janna ku daka sufaye ne su, sannan kuma asha'ira ne su. Amin janna haka suke daga eh.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa malam lafiya da jinkiri mai amfani. Tambaya ta game da haɗa sallah ne saboda ruwa. Malam, menene matsayin sallar mutanen da suka sami limamin su a cikin sallar isha'i sai suka ja gefe suka kabbara jam'i na daban domin su sallaci magariba, sai su nemi riskar abin da ya samu na isha'i? Shin ba an hana kabbara wata sallah a lokacin da liman yake sallah tare da jama'a ba?
Wannan ba za a ce sallar ta ɓaci kai tsaye ba, duk da akwai zantukan malamai guda biyu akan wannan ɗin ko, amma ba za ka ce yanke sallar ta ɓaci. Eh, ba a yin sallah ko ba a yin jam'i ko ba a yin wata sallah a lokacin da liman yake sallah. Idza uqimatis salat fala salata illa al-maktuba ko, idan ta da iqamar sallah ana yin ta ba a yadda ka wata sallah wannan sallah da aka ta da iqamar ta liman yake ita za ka yi. Ba a yadda ka wata sallah ba ta ramuwa ne kai kaɗai ne ko jam'i za ku yi ko nafila za ka yi, ba a yadda ka yi sai wannan dai da liman ɗin yake ita ake buƙata kai. Amma akwai babun darura, wasu na ganin babu laifi daga cikin malamai, shine ku rafi ku yi sallah ku ta magariba sannan ku dawo ku yi sallah ta ainihin isha'i tare da shi in kun samu kenan misali kenan ko. Wasu na ganin cewa a kamar zuwa Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi shi na gani ku bi shi sallah, idan aka zo raka'a ta uku sai kai ka zauna abinka da niyan ka rabu da shi, sannan kai sallama, in kai sallama sannan ka kabbara ka bi shi raka'a ɗaya ta isha'i kenan ko, a duk ka samu misali kenan, ka fi daga cikin wancan inda ya kawo kenan. Amma akwai da yawa daga suna tafi akan cewa a'a kuna iya janyewa ku yi su suke da misali kenan. Da hakan za ka ci sallar sai ya ɓaci ba, sai dai wala Allah a ce sun yi abin da yake khilaful aula duka, ko kuma a ce sun yi ma abu daidai don uzuri ya sami su akan wannan babu da ake. Wannan dai shine taƙaice. Allahu a'lam.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Malam, makaranta ce ta boko, gwamnati ta sanya ta a cikin waɗanda za a ba tallafi ga malamanta sakamakon coronavirus. Sai aka amshi account details na malaman aka miƙa wa cibiyar da za ta ba da tallafin. Amma a cikin malaman akwai wanda aka ba da details ɗinsa alhali ya daina karantarwa a makarantar. Sai shugaban makarantar ya kira sa ya sanar da shi halin da ake ciki. Suka yi yarjejeniya da cewa idan tallafin ya fito za su yi 50-50 tsakaninsa da makaranta. Da tallafin ya fito sai shugaban makarantar ya kira malamin ya sanar da shi cewa tallafin ya fito, domin malamin bai magani ba lokacin. Amma sai shugaban makarantar ya ce ba zai yiwu su 50-50 ba tunda malamin baya karantarwa a makarantar, sai dai ya ɗauki 30% ya ba makaranta 70%. Shi kuma malamin ya ƙi amincewa da haka. Ƙarshe ma sai ya juya ya tafiyarsa da duka kuɗin ba tare da makaranta ta samu sisi ba. Don Allah menene hukuncin abin da malamin ya ci, haram ko halal?
Irin ku irin shugabannin ko irin ku irin shugabannin kamata ku wallahi alaikum inda ake cewa kina. Kaga ai duka abin da shi mai makarantar da malamin duk sun gina abu a ƙarshen gaskiya. Ai an ce makarantu da malaman makaranta, shi kuma wanda baya karanta a makaranta, kai kuma ka san baya karanta a makaranta kuma ka sa sunan shi a ciki. Ai nau'in zalunci ne ko? Nau'in zalunci ne misali kenan. Nau'in zalunci ne, bai ma kamata a tambaya wai shi malamin wani ne hukunci shi ba, ne hukunci shi makarantar shi ma. Shi da sa sunan shi. Ai shi sa sunan shi misali kenan. In ma za a hanga hankalci a ce laifin shi makarantar ne. Shi wancan na mana ce buƙata kuma kuɗi ya zo da kayan shi ke misali kenan. To sunan shi aka sa duka. Sunan shi aka sa, bai ma kamata ba mu ta komai shi, ai sunan shi aka sa. Sunan shi aka sa. Sai dai shi ma bai kamata ya ci ba, sai dai baya kanta a makaranta, sai da ce ƴan makaranta ake magana. Shi ma bai tashi sa sunan shi ma sai da an ce ƴan makaranta ake buƙata. Bai kamata a hakan nan. A ga yanayin mu kenan haka muke mu. Da son zuciya da wani, sannan kuma a taso irin wannan wata rana shi zai zanto dole ko shugaban kasa da irin wannan ɗabi'a tashi tun ana ya fara na makaranta ya fara ilima islamiyya ce. Kaga wannan ba daidai ba ne duka ake. Da haka duka sun yi laifi. Sai dai an yi sharɗa duk mutumin da ya kawo yana so ba da gudunmuwa ya kawo sharɗan shi akan sharɗin shi za a tafi, bai dace a sa abu daga ya ce makaranta ko malaman da suke aiki su za a taimakawa, ko ba haka aka ce ba? Sannan sai ka zo ka ɗauko malamin da ke baya aiki ka sa shi a waje, kuma bacin wannan ma ce da ka sa shi a ciki da aka yi kawo kashi 70 shi ya ɗauki 30, kuma akawun ɗin shi aka yi amfani da shi.
An bai wannan shi ma sai ya gudu a cikin ku duka misali kenan. An bai wannan to gara ma shi wancan malam bare ta gudu nan ya dan uzuri uzuri, wala Allah ya cikin halin buƙata, haka ne aka ce gashi gashi. To wannan shine zan ga sharuɗin da aka sa mishi nan, sai ya ta sharadi din kuma ya shigar da wanda baya ciki. Haka shi mummunan laifi misali kenan. Haka nan ba daidai ba ne duka. Haka shi mutum shine mummunan laifi, shi ne istighfar ga Allah, ya saba sharuɗin da aka aji kuma ya kece wannan abu, ya shigar da wanda baya ciki. An bin wannan ko ya shigar da wanda baya ciki. Kai da kai sa a ciki ba a ciki bai dace da matan ka ci ba. Shi kuma wancan da ba a ci asa shi ya ɗauka ya ci, shi ma bai dace ya ci ba a wannan lokacin shi ma. Sai da baya ciki. Kai da shi kuma an gaya mai na baya ciki ai ko kuma ya san duka duk bai dace ci ba duka duk ba wanda ya kamata ya ci. Haka duka sun yi kuskure ko? Yawa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.